بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، فعلمنا ما ينفعنا وزدنا من لدنك علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، فعلمنا ما ينفعنا وزدنا من لدنك علما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cikin hukuncin Allah Maɗaukakin Sarki, mun sake zama a majalisinmu da muka saba karatu a cikin littafin Manhajus Salikin wa Tawdihul Fiqh fi Din, littafi wallafin al-Imam al-Allama Abdurrahman ibn Nasir as-Sa'di rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, wanda muke yi a wannan masallaci na Juma'a na tunawa da Malam Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, a nan unguwar Kasuwar Kaji a garin Azare ɗin jihar Bauchi, a duk almuru na Talata. Yau muna almuru na 27 ga watan Rajab, shekarar hijira 1443, wanda ya zo daidai da 1 ga watan Maris, watan uku, miladiya shekara 2022. A cikin karatunmu da ya gabata, Malam ya fara ilmantar da mu dangane da waɗanda ake ba wa zakka, ahalus zakka, waɗanda ake ba su zakka. Malam ya kawo cikin Alkur'ani mai girma ayar da Allah ya zana nau'in mutane guda takwas ko nau'in jihohi guda takwas waɗanda suke cancantan karɓar zakka, cikin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: "Innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa binas sabil, faridatan min Allah, wallahu alimun hakim." Wannan aya mun karanta ta a karatunmu da ya gabata, kuma mun yi magana akan nau'i guda biyu na farko, alfuqara wal masakin, fakirai da kuma miskinai. Yau za mu tashi ne a faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, wal amilina alaiha, wato da kuma ma'aikata a kanta, wato ita sadakar, ma'aikatan zakka waɗanda aka yi amfani da su wajen yin wannan zakkar da hidindimunta, wanda sun hada da aljabi wal hafiz wal katib wal qasim. Aljabi wanda yake karɓota, musamman idan zakkar dabbobi ce da bi ake yi wurin mawadata, shugaba yana turawa sai a je a karɓo. Aljabi shine mai karɓowa. Waɗanda ake aikawa suke tattaro ta, suke karɓo ta, in zakkar dabbobi ce, in ta amfanin gona ce ake bin manoma gonakai, idan ta kuɗi ce ake bin mawadata ana karɓowa, to masu aikin karɓo ta suna cikin ma'aikatan zakka. Wal hafiz, da kuma mai tattalinta, wanda in an karɓo shine aka ɗora masa hakkin kula da ita da ajiye ta da tattalinta da kintsa ta da shirya ta, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan baiwa Abu Huraira Wato gadin dukiyar zakka, musamman zakkar fidda kai. Idan amfanin gona ne, yanda za a yi storing ɗinsa, wanda aka ba shi gadin store ɗin. In dabbobi ne, wanda aka ba shi kula da su da ba shi abinci kafin a rabar da su. In kuɗi ne, treasurer, ma'aji, wanda ake tattarawa a wajensa, da shi da sakataransa masu aikin tattalin wannan dukiya, su ne nau'i na biyu cikin ma'aikatan zakka. Nau'i na uku cikin ma'aikatan zakka, marubuta. Marubutan zakkar, an kawo kaza, an kawo kaza, muna da kaza guda kaza, muna da kaza guda kaza. Suna lissafa, suna rubuta, suna fitarwa. Za mu fitar da abu kaza, za mu fitar da kaza, za mu fitar da kaza. Duk aka rubuta. Duk mai aikin rubutu yana cikin ma'aikatan wato zakka. Sannan mutum na huɗu cikin ma'aikatan zakka, alkasim, masu rabarwa, waɗanda in an raba kuma an ba da umarnin kaiwa, su ne masu aikin kaiwa. To waɗannan su ma suna cikin ma'aikatan zakka. To dukka waɗannan nau'uka na ma'aikata kala huɗu sun cancanci a ba su zakka, ba a dalilin talauci ba, ba a dalilin faƙiranci ko miskinanci ba, a dalilin aikin zakka. Don haka za su ci zakka ne da siffar su ma'aikatan zakka ne. Don haka ba za a yi la'akari da cewa suna da wadata ko ba su da wadata ba. Duk mai cin zakka a dalilin shi ma'aikacin zakka ne, to ba a la'akari da cewa yana da hali ko mawadaci ne shi, ko shi ma yana yin zakka. Yanzu wannan ladan aikinsa ne za a bashi. Amma malamai suka ce in har ya zamana cewa ba a ware masa ladan aiki na musamman a matsayinsa na ma'aikacin zakka ba. Idan gwamnati ko hukuma ta musulunci ta ware masa wani ratibi, wani sakamako, wani albashi a dalilin wannan aiki na zakka, to lokacin da aikin zakka ya zo, aikinsa yana cikin ladan aikinsa, yana cikin albashinsa. Don haka a nan ba za a ɗauka daga zakka a bashi ba. Amma idan kawai sai lokacin zakka ne ake nemo shi ya zo ya wannan aikin, ba a tanada masa wani lada da za a biya shi ba, to za a ɗauka a bashi daga cikin wannan zakka. Wannan kuma yana ƙara nuna mana yadda musulunci yake son a yi tattalin amana. Duk wanda ka ɗauki amana na kayan kwaɗayi ka bashi, to ka san masa. Domin idan baka san masa ba, za ka ga ba daidai ba. Amanar kuɗi musamman su, amanar abinci, duk wani abin da kayan kwaɗayi ne, ana son sa, zuciya tana son sa, ana rashin gaskiya saboda kwaɗayi a kansa, in dai zai yiwu ka san ma wanda ka danka masa amana, to ka san masa. Saboda idan kai hakan ɗin, to ka tare kwaɗayin daidai kar mai ta cikinsa ba zai wato ɗaga kai ya hange wanda ka danka masa amana ba. To wannan ko da ba a babin zakka ba, ko da abin da ya shafi duk wanda aka ba shi tattalin dukiya, na wani asusu ko na masallaci ko na wata ƙungiya ko na wani kwamiti ko na ko menene, aka ce shi ne mai tattalin kuɗi, to yana daga adalci da kyautatawa da kuma ƙoƙarin taimakon mutum akan imaninsa shine a san masa daga ciki. Kar ya zamana cewa shi aikinsa shine kuɗi su shigo sannan ya fitar, amma ba shi da kaso a ciki, ba shi da ko sisi. A zo kuma a tsile shi, a zauna a mitin a ce sai an yi keke da keken yau nawa ne ya shigo, nawa ne ya fita. Ya ba da lissafi 000, yadda asusu ya shigo haka asusu haka ya fita. A samu lambobi sun cika, sannan kowa ya gamsu cewa ya riƙe amana. To me aka bashi? Me nasa? So shi yasa wani lokacin rashin amana yake shiga cikin irin hidindimunmu. Me yasa? Saboda mutum sai dai yayi zallan fi sabilillahi. Tunda aikin fi sabilillahi ne, aikin jama'a ne ko aikin masallaci ne, to shi ko aikin masallaci ko aikin jama'a ana yin sa ne fi sabilillahi. Don haka fi sabilillahi babu ladan da ku za ku bashi, ya jira na Allah. To kun ga mai aikin zakka, ai dai kayan Allah babu ya zakka, tunda rukuni ce cikin rukunin musulunci. Amma sai Allah ya yi la'akari da mai aikin zakka a bashi shi ma.
In kayan Allah ba a taimako a ciki, in kayan Allah ba a tsakura wa mutum a ciki, ai da zakka ba a ce a ba wa mai aikinta ba. Kuma ko da mawadaci ne, ko da shi mai kuɗi ne, za a ɗauka daga zakka a bashi wannan ladan aiki ne. An fahimta ba? Don haka da Allah ta'ala ce wal amilina alaiha, wato da masu aiki akan zakkar, su ma sun cancanci a ba su daga zakka. Allah ya ce wal mu'allafati qulubuhum, da kuma al mu'allafatu qulubuhum, waɗanda zukatansu suke ababen rarrashi, masu zukata ababen rarrashi, wato mutum ne wanda yake da rauni a zuciyarsa, don haka yake buƙatar a ɗan lallaba zuciyar don a cimma wata manufa a wajensa. Wannan mutumin malamai suna ambatonsa iri huɗu. Ko dai kafiri ne amma shi jagora ne, ana kwaɗayin musuluncinsa, idan ya yi musulunci jama'a da yawa za su yi musulunci. Shugaban ƙabila ne, shugaban wata jama'a ce ta kafirai, amma yana da sauƙin kai. Idan kuma ya bi, to ana kyautata zaton na bayansa ma da yawa za su bi, in ma duka ba su bi ba. To wannan idan ana tsammanin zai iya yin musulunci, sauƙin kansa ya kai ga ana ganin zai iya yin musulunci, to ana iya rarrashin zuciyarsa da dankwafarsa ta hanyar bashi daga dukiyar zakka. Wato asalin abun shine duk lokacin da kake ɗauka kake ba wa mutum, to kana mallakan zuciyarsa. Wani mawaƙi yana cewa mai kyauta surikin mai amsa. Duk sanda kake wa mutum kyauta, to kana mallakan zuciyarsa. Haka aka gina. Wai jubilatul qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha. An gina zukata akan son mai kyautata musu. Ahsin ila nasi tasta'bid qulubahum fa talama sta'bada al-insana ihsanu. Ka kyautata wa mutane, zaka bautatar da zukatansu. Sau da yawa kyautatawa yana bautar da mutum, ya zama yaronka, ya zama hadiminka, ya zama sai abin da ka ce. To idan ka zama sahi, mai sake hannu, mai taimako, mai agazawa, to sai ka ga sasanta tsakanin mutane ba zai maka wahala ba. Danginku kakaf ka isa ka ce kuma shikenan. Rigimar mata da miji ta makota da ka sa baki ta kare, saboda kowa ya san alherin da kake masa. Don haka kana samun ɗan adam mai sauƙin kai idan kana masa alheri. To wannan hikimar ta sa musulunci ya zo da wannan gaba a babin zakka. Kafiri ne gashi nan, amma yana da muhimmanci a cikin mutanensa. In yayi musulunci, musuluncinsa zai tasiri ba ɗan kaɗan ba. Sannan mu'amalar mu da shi muna ganin akwai ƙofa, akwai yiwuwa zai yi musulunci. Sai muka ɗauka daga zakka muka ba shi dukiya mai gwaɓi, ya gyara dangar gidansa, ko ya sa injin motarsa, ko ya yi waye, ko ya aikin gonarsa. Aka ba shi wata gudumawa mai gwaɓi, ya yi maganin wata matsalarsa. Wala'alla aka yi masa haka sau ɗaya ko sau biyu ko sau uku, sai ya ji daɗin wannan al'amarin, sai ya zo ya musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi kyauta wa waɗanda ba musulmai ba, kuma sun yi musulunci, musuluncinsu ya kyautatu. Sun ji daɗin wannan kyauta, wasu kuma sun tafi sun yi masa gayya. Ba iya su kaɗai suka yi musuluncin ba, sun yi musuluncin har da gayya. Ba don komai ba sai dai irin kyauta da suka gani irin wacce ba a tsoron talauci. Don haka baiwa wanda ba musulmi ba, wanda ake tsammanin musuluncinsa kuma ya yi tasiri a cikin jama'arsa, to wannan yana daga cikin wanda ake rarrashin zukatansu. Amma wanda ba a tsammanin musuluncinsa, mai taurin kai akan addininsa, mai tsananin fushi akan musulmi, maƙiyin gaske, zahiri da baɗini, to wannan shi za mu karanta a gaba, yana cikin waɗanda ba a ba su zakka. Asali kafiri ba a ba shi zakka, Sai wanda ya siffantu da siffar rarrashin nan dai da muka yi bayani. Mutum na biyu daga cikin waɗanda ake rarrashinsu, mutumin da zai taimaka mana wajen karɓo zakka wajen mutanensa. Shi ma shugaba ne mai faɗa a ji a cikin jama'arsa. Idan ya ce a bayar, za a bayar. Idan ya ƙyafta ido, ba za a bayar ba. Ko musulmi ne mai raunin imani, ko kafiri ne, amma zai mana amfani, to yana da kyau mu tare shi, mu ɗauka daga zakka mu bashi. Zai mana amfani, mai yiwa shi da kansa ya tashi waziransa su je su amso. Akwai wanda kana bashi za ka san biyan bukatarka, da haka sai ka ɗauka daga zakka ka bashi, saboda ka rarrashi zuciyarsa, ka gudanar da addini yadda ya kamata. Mutum na uku wanda ake tsoron sharrinsa, kafiri ne amma matsiyaci, fitinanne ne. Idan ya tashi fitinarsa ya hana kowa zaman lafiya. To wannan saboda a kwantar da fitinarsa, misali kuna da wani kafiri a unguwarku, rigimamme ne da fitinan, kullum dare ya ta hayaniya, komai nasa aka taba ya ta hayaniya, kai kuma makocinsa kana fidda zakka, sai ka ɗauka daga zakka ka bashi abu mai tsoka. Ga arne da son kuɗi da son kayan wani, in ka ɗauka ka bashi, ka zama surukinsa. Ko hayaniyar yake aka ce ga nan baban Binta, sai bari, ka gama da shi, an huta da sharrinsa, an huta da bala'insa. To balle mai fitinar mutane a addininsu, mai takalo faɗa, mai takalo yaƙi, wanda baya son zaman lafiya, amma idan an dankwafar da shi da abun duniya an gama da shi. To ko ba zai yi musuluncin ba, a yi masa haka don a huta da sharrinsa. Sannan na huɗu, musulmi mai raunin imani. Musulmi ne amma musulun musulun, imaninsa haka haka. Muna so mu jawo shi masallaci, muna so mu ja shi riƙa zuwa wajen karatu, muna so mu ja shi riƙa zuwa wajen wa'azi. To sai mu ɗauka daga zakka mu bashi. Wannan ɗin zai taimaka, musamman idan ya san dalilin da ya sa muka bashi don ya shiryu ne, don ya gyara ne. Ƙarshe kana magana da shi sai ya ce ai shi talauci yake sa shi wannan shashaye, shi talauci yake sa shi wannan kaza ɗin. Zan ce ya je sallah, ce kai shi ban bashi kuɗi gaskiya sallar nan, shi zuwa sallar nan in bashi kuɗi sai ji gaba ɗaya ma baya son zuwa ma ya je masallaci. Ka san wani bashi kuɗi haushin kowa yake ji har Allah. To irin wannan sai ku lallaba shi, ku ɗauka ku bashi. In yayi fes ya ƙoshe nak, ce to mu tafi masallaci. A kai shi masallaci ya mu tafi karatu, a kai shi ya je wajen karatu. Ai manzo Allah sallama ya ce cikin musulmai Allah maɗaukakin sarki yana mamakin wadda ake jan shi zuwa ga aljanna da sasari. So kana jan ɗan uwanka zuwa ga aljanna da sasari, ma'ana da dabaru da hikimomi da ƙarfi da tare can tare can, da haka kana ƙoƙarin mutum ya shiga aljanna. Kai ma haka annabi ya maka sallallahu alaihi wasallam, haka ya haƙuri da mu, haka ya haƙuri da mu da baƙin halinmu da rashin hankalinmu da fitinarmu da komai, haka ya haƙura da mu da ƙauyancinmu duka. Ya fi mu sanin Allah, ya fi mu sanin meye aljanna, ya fi mu sanin meye wuta. Da haka sai bai biye mu ba, ya tsaya ya ilmantar da mu, ya karantar da mu, ya yi haƙuri da ƙauyancinmu da jahilcinmu, har sai da muka gane, muka koya, muka iya, muka san ladabi da biyayya, da haka da haka kafin ya bar duniya. To kai ma haka za ka yi wa waninka. Ba ka cewa kabari na daban, kabarinka daban. Kai iya bakin ƙoƙarinka yadda za ka yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya siffanta shi da wannan siffar ta kwaɗayin kowa ya imani, ta kwaɗayin kowa ya shiga aljanna. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum. Yana da kwaɗayi akan ku, kwaɗayin ku imani, kwaɗayin ku shiga aljanna. Don haka ba ka gaggawa cewa kabarinsa daban, kabarina daban. Ba ka gaggawa cewa raminsa daban, ramina daban.
Ba tare za mu mutu ba. To za ka iya bakin ƙoƙarinka ka rarrashi imaninsa, ka taimake shi har shi ma ya samu ya hau tudun da kake ganin kai ma ka hau. Waɗannan su ne nau'in mutane guda huɗu waɗanda suke shiga cikin ma'anar waɗanda ake rarrashin zuciyarsu, wanda zuciyarsu take abin rarrashi. To idan an samu kowane ɗaya daga cikinsu aka ɗauka daga zakka aka bashi, to an ba da zakka a mahallinta kuma an yi daidai kuma zai yi tasiri. Malam ya ce Allah ta'ala ya ce wa fir riqabi, da kuma ar-riqab. Ar-riqab wuyaye, wuyaye na ana nufin bayi. Ana ɗaukan zakka a bayar a dalilin bayi, amma ta wani dalili? Ta ɗayan dalilai guda uku. Ana ɗaukan zakka a bayar don wato biya wa bawa hakkin fansa da iyayen gidansa suka ɗora masa, wanda ake ce mashi mukatabi. Bawa mukatabi shine bawan da iyayen gidansa suka ɗora masa wani farashi ya sayi kansa, ya fanshi kansa da wannan farashi. Suka ba shi damar ya je yi sana'a, ko ya dako, ko ya barama, ko ya ji shi duk wani aiki na kwadago da za a biya shi, ya yi tattalin wannan kuɗi. Suka yanke masa kuɗi, suka yanke masa lokaci. Misali, suka ba shi shekara guda, yana ta faɗi tashi don ya samu ya tattala musu wannan kuɗi ya fanshi kansa. To a iya ɗauka daga dukiyar zakka a biya masa. Ana biya masa ya zama ɗa, shikenan, an taimake shi, an kuɓutar da shi daga ƙangin bauta. Bawa na biyu, bawa da yake bawa ne amma yana kasuwa, bawa ne musulmi mumini, mutumin kirki, wala Allah ma ladanin masallaci ne, mamunku ne, kullum yana sahun gaba, ko mutumin kirki ne kamamme, amma an sa shi a kasuwa, an rasa mai sayansa. To a iya ɗauka daga dukiyar zakka a saye shi, a yanta shi. Musulunci ya yanta shi, an biya kuɗinsa tunda an sa shi a kasuwa na sayarwa ne. Yawwa. Sannan bawa na uku shine bawa musulmi da kafirai suka kama shi. Musulmi ne aka yi yaƙi, kafirai suka kama shi, suka mai da shi bawa, ya shiga fursunan yaƙi. Ɗan uwanmu ne musulmi, amma a hannun kafirai yana fursunan yaƙi. Sai suka sa mana sharaɗin fansa, mu fanshe shi idan muna son sa. To ma ɗauka daga dukiyar zakka mu fanso shi, mu je mu biya wannan fansa, mu karɓo kayanmu, ya zo ya ci gaba da musuluncinsa a matsayinsa na ɗa. So dukka waɗannan nau'in bayi guda uku suna ɗaukan ma'anar wafin riƙabi, wafin riƙabi. Haka ana cire zakka a salwantar da ita a hakkin bayi da muka yi bayani. Sannan Allah ta'ala ya ce wal gharimina, da kuma masu bashi, nauyin bashi, su ne al gharimin. Masu nauyin bashi sun kasu kashe biyu. Akwai wanda nauyin bashinsa na ɗaukan nauyin bashin wani ne, hakki ne na wani ya ɗaukan makanshi don sasanta tsakanin masu rigima guda biyu, ko ƙungiya biyu, ko jama'a guda biyu, ana rigima. Rigima ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, magana ce kuma ta dukiya, ko ya shafi jini, ko ya shafi ta'adi na dukiya, ko ya shafi bashi, kuma wadda ake bi bashi ya kasa ya biya, rigima ta kaure, an je kotu, an kai shi fursuna, an yi waye, shi kuma sai ya runguma ya ce ya ɗauki nauyi zai biya. Wannan ya zama garib, ta hammala hamalata, ya rungumi wani nauyi na wasu don a zauna lafiya, don ya karbutar rigimar, ya runguma zai biya. To wannan ya cancanci a bashi zakka, kuma ko da shi mawadaci ne, Ko da shi mawadaci ne, ya cancanci a bashi zakka domin ya je ya biya wannan nauyin. Wala Allah yana da wani jari mai ƙarfi, yana kasuwa, ya ce ya ɗauki nauyi zai biya, amma inda zai ɗauka daga jarinsa ya biya, kasuwarsa za ta jijjiga. Amma kasuwarsa tsayayya ce, jarinsa mai ƙwari ne, wala Allah ma har zakka yana yi, amma ƙwarinsa bai kai ya ɗauka daga jarinsa ya biya wannan ba. To ma ɗauka daga zakka mu taimaka masa ya biya wannan, ba za mu yi la'akari da wadatarsa ba. To mutum na biyu masu cikin masu bashi, shi wannan na farko kaman abinan hadithin Qubaisa, ya ce na zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, nake bashi labari cewa wato na rungumi wani nauyi a kaina da na rasa yadda zan yi, na zo wajen ma'aiki alaihi salatu wassalam, idan da wani abu na zakka a bani in je in biya. Sai Annabi sallama ya ce zauna a wajenmu har wani abu ya zo na sadaka, sai mu yi umarni a baka. Wannan ya nuna wanda ya ɗauki irin wannan nauyi, to ana ɗauka daga zakka a bashi don ya je ya warware. Mai bashi na biyu shine wanda ya ci bashi da maslahar kashin kansa. Ya ci bashi, ya ci bashi, ya ci bashi, bashi ya masa yawa, samunsa ba zai biya masa wannan bashin ba. Ko da kuwa samun nasa ya wadace shi a gidansa, ya wadace shi a bukatunsa na rayuwa, amma fa ba zai yiwu ya iya biyan bashin ba. To a ɗauka daga zakka a bashi don ya biya wannan bashi. To waɗannan guda biyu su ake cewa su suke ɗaukan ma'anar algharimun, wato waɗanda ake bi bashi. Wa fi sabilillahi, Allah ta'ala ya ce da kuma fi sabilillahi, cikin tafarkin Allah. Cikin tafarkin Allah ma'ana ce mai faɗi, amma jumhurin malamai sun tafi akan cewa masu jihadi ake nufi. Masu jihadi, gwagwarmaya don ɗaukaka addinin Allah, wanda suke kan gaba a wannan babi masu tafiya yaƙi. Masu tafiya yaƙi ana ɗauka daga zakka a basu guzuri na bari a gida, guzurin tafiya, guzurin zama a wajen yaƙi, wanda yake bukatan wani abu na makami a saya masa, tanade-tanaden kayan yaƙi duk a cikin dukiyar zakka, duk yana cikin ma'anar fi sabilillahi. Sannan sai masu biyo musu baya, waɗanda suke gwagwarmaya don ɗaukaka addinin Allah ta hanyar wa'azi, ta hanyar karantarwa, ta hanyar karantar da Alƙur'ani, ilmomi, duk suna cikin ma'anar jihadi a ƙasa da masu tafiya yaƙi. Wasu malamin suka faɗaɗa ma'anar fi sabilillahi, suka ce fi sabilillahi ta tafi dukkan wani abin da zai taimaki addinin Allah, ko da ba mutum bane ba. Don haka hatta buga littattafa na addini yana cikin fi sabilillahi, gina masallatayya yana cikin ma'anar fi sabilillahi, hakan nan yaɗa karatuttuka da wa'azozi yana cikin ma'anar fi sabilillahi. A faffaɗar ma'ana da Allah ta'ala ce wa fi sabilillahi, lafazi ne mai faɗi, malamai sun faɗi magana mai faɗi a kansa. Almuhim, kamar yadda malam zai ambata a nan gaba, shine ko da a fi sabilillahi, to za a yi la'akari da abin da shine aka fi bukata a fi sabilillahi ma. Kar a tsallake abin da aka fi bukata a tafi zuwa ga abin da ba a da bukatarsa kwata-kwata, ko kuma bukatar da ake bata kai ta wanda aka tsallake ba, saboda faɗin kalmar. Wa fi sabilillahi, hakan nan ana ba da zakka don ɗaukaka addinin Allah. Wabni sabili, da kuma ɗan tafarki. Ɗan tafarki shine matafiyi wanda yake kan hanya, amma da sharaɗin guzurinsa ya katse masa a halin tafiya, wanda ba shi da ikon komawa ga iyalansa. To wannan a ɗauka daga dukiyar zakka a bashi, ko da kuwa a can a gida shi mawadaci ne. Tare da cewa irin wannan zamanin yanzu zamani ya canza. Da a wancan lokaci in mutum ya bar gida, gida ya bar shi.
Yanzu kuma idan mutum ya bar gida, gida na tare da shi, saboda yanzu duniya ta zama global, duniya ta koma tafin hannun mutane. Ko ina ka je, ko ba ko kwabo a aljihunka, in dai kana da kuɗin to kana da su, kana tafiya da su. Amma in ka ga ka rasa, to dama ba ka da shi a ko'ina. Don haka yanzu hanyoyin bankuna sun sauƙaƙawa mutane harkokinsu na hada-hada. A ko'ina kake za ka samu kuɗi. Don haka kaga kenan yanzu zancen mutum a ce yana tafiya guzurinsa ya yanke, kuma shi mawadaci ne a gida, a ɗauki zakka a bashi, wala Allah ba lallai hakan ya yiwu ba. Zai iya yiwuwa, ba za a ce kwata-kwata ba zai yiwu ba, zai iya yiwuwa, amma dai surar za ta fi abin, surar za ta fi haƙaƙa akan wanda dama ba shi har a gidan ma, guzuri ya katse masa kuma a ko ina ma ba shi da shi. To wannan za a ɗauka daga zakka a bashi. Shi ma wancan ɗin wanda yake da shi a gida, idan har ba shi da hanyar da na gidan zai zo masa, domin akwai wani bawan Allah da yake ce min shi ba shi da ATM kuma baya transfer, saboda ya ga cewa hakan yana sa shi yawan halaka kuɗi. Don haka shi haka yake tafiya, in ya buƙaci kuɗi sai dai a rubuta cek a je a cire. Kaga irin wannan mutumin, ai wata rana zai irin wannan talaucin. Eh, zai irin wannan talaucin wata rana. Amma wasu malamai suka ce sai ya ci bashi, ya ɗauki lamani ya ci bashi cewa zai aiko. Eh. Faridatan min Allah wallahu alimun hakim. Wannan wato farali ne daga Allah Maɗaukakin sarki, wallahu alimun hakim, Allah masani ne kuma mai hikima. Idan mun kula da waɗannan nau'uka guda takwas, alfuqara wal masakin wal amiluna alaiha wal mu'allafatu qulubuhum wa fi riqabi wal gharimuna wa fi sabilillahi wa ibn sabil, waɗannan guda takwas za mu ga nau'i ne daban-daban. Fakiri daban da miskini, wa in kana suna haɗuwa a suna ɗaya. Wani lokaci in an ce fakiri, miskini yana shiga, in an ce miskini, fakiri yana shiga. Amma da fakiri da miskini idan mun kula mabukata ne, mabukata ne. Don haka za a ba su ne zakka da sunan talauci, da sunan buƙata da talauci. Amma sauran gaba ɗaya za ku ga za a ba su zakka ne da wata sifa, ba da sifar talauci ba. Al'amiluna alaiha, za a ba su zakka ne da siffar aikin zakka ba tare da an yi la'akari da wadatarsu ko talaucinsu ba. Don haka wadatar mai aikin zakka ba ta hana a bashi zakka. Wal mu'allafatu qulubuhum, haka wadda ake rarrashin zuciyarsa, shi ma wannan ba a la'akari da yana da shi ko ba da shi, shi matalauci ne ko shi mawadaci ne. Kawai alheri yana lausasa zuciya, za mu ɗauka mu bashi don wata buƙata da muke a gare shi. An fahimta? Da haka su shi ma wannan ba buƙata ce tasa ta ƙashin kansa ba, buƙata ce ma tamu, wata manufa muke da ita a kansa. Da haka ko da wadata ko ba wadata, idan har mun ga yiwuwar mu bashi, za mu bashi zakka. Wa fir riqabi, bawa da za a saya a yanta, ko wanda za a biya masa mukataba, ko wanda za a fanso shi daga wajen ainihin wato kafirai, kamar da muka yi bayani. Wannan aiki ne na fansar bawa. Ana ɗaukan dukiyar ne a zarata a fansar bawa. Don haka ba wai ana ɗaukan dukiyar a bashi ba ne shi ya je ya kashe. Za a yi la'akari da wane dalili ya sa aka salwantar da zakka a wannan sashen. Dalilin 'yantar da shi ne, to abin da za a yi da ita kenan, sai ta zauna a gurbinta. Wal gharimin, haka wanda ake bin sa bashi, shi ma ba za mu yi la'akari da wadatarsa ko talaucinsa ba. Matuƙar akwai wannan bashin a kansa ya yi nauyi, to ko da shi mawadaci ne, idan mun ɗauki zakka mun bashi don biyan bashi, to mun ba da zakka a mahallinta. Shi yasa ma shi irin wannan har malamai suke cewa babu laifi idan za mu bashi zakkar Mu sharɗanta masa, mu kafa masa shaidu cewa wannan bashin zai je biya, domin dalilin bashi zakkar kenan. Da wannan siffar ce cancanci zakkar da biyan bashi, don haka sai mu kafa masa shaidu cewa je biya. Wa fi sabilillahi, haka fi sabilillahi, idan za a ba wa mai jihadi zakka, ko yana da shi ko baya da shi, ko shi mawadaci ne ko shi matalauci ne, da siffar mai jihadi za a ba shi, ba da siffar matalauci ba. Da haka zai ci zakka ne da siffar shi mai jihadi ne, zai tafi yaƙi, zai tafi jihadi, zai tafi gwagwarmaya, zai tafi wane ne, aka ɗauka daga zakka aka ba shi gwargwadon abin da zai ɗauki nauyinsa. To ko da shi mawadaci ne, idan an bashi an ajiye zakka a gurbinta. Wabin sabil, haka matafiyi, shi ma siffarsa za a yi la'akari da ita, matafiyi. To shi ba za mu yi la'akari da wadatarsa ko talaucinsa ba, kawai shi matafiyi ne kuma guzuri ya yanke masa, shikenan. Idan an ɗauki zakka an bashi, an ajiye ta a mahallinta. To na yi wannan ƙarin bayanin ne don mutane su fahimci cewa ita zakka ba kaɗai talauci yake sa a ba mutum zakka ba, domin muna kuskure fahimtar wa ake ba wa zakka. Galibi mutane talauci suke fama da shi, amma akwai wasu sifofi da mutum zai cancanci zakka ba na talauci ba, ba na rashi ba, a wata siffa ce daga cikin sifofin da Allah ta'ala ya ambata, kuma idan an ba shi zakka to ba a kauce da ita daga mahallinta ba. Malam ya ce wa yajuzu liktisaru ala wahidin minhum, ya halatta takaitawa akan ɓangare ɗaya cikin takwas ɗin nan. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam li Mu'adh, saboda faɗin manzon Allah sallama ga Mu'adh dan Jabal, fa inhum ata'uka lidhalik fa alimhum anna Allah aftarada alaihim sadaqatan tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ala fuqara'ihim, muttafaqun alayh. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da Mu'adh dan Jabal, fa inhum ata'uka lidhalik, idan ka je wajen da'awa, idan mutane suka yi maka biyayya akan abun da kai ƙoƙarin kiransu akai na farko, domin ya kirgo masa ne ba, farkon abun da zaka fara kiransu akai kalmar shahada, in sun maka biyayya ka sanar da su akwai sallah, idan sun maka biyayya sai ce fa'alimhum, ka sanar da su anna Allah aftarada alaihim sadaqatan, cewa lallai Allah ya farlanta musu zakka, tu'khadhu min aghniyaihim, da ake karɓa daga mawadatansu, faturaddu ala fuqara'ihim, sai a maida wa matalautansu. Ka sanar da su wannan. Don haka wannan abin da malam yake nufi da kawo wannan hadisin a wannan mahallin shine Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya takaita akan fakirai, faturaddu ala fuqara'ihim, tare da cewa ba iya fakirai ake ba zakka ba, mun karanta har takwas ne, amma bai kirgo su ba sai ce faturaddu ala fuqara'ihim. Kenan inda za a raba zakka wa fakirai zalla, zakka ta yi. Inda za a raba wa miskinai zalla, zakka ta yi. Inda za a raba wa masu aikin zakkar zalla, zakka ta yi. Inda za a raba ta wa ainihin wato waɗanda ake rarrashin zukatansu, ko masu jihadi, ko matafiya, ko mai ba masu bashi, zakka ta yi. Shine abin da malam yake cewa idan ya takaita akan ɗaya daga cikinsu, nan ba mutum ɗaya ake nufi ba, in ya takaita akan nau'i ɗaya daga cikin nau'i takwas ɗin nan, to zakarsa ta yi. Malam ya yi wannan maganar ne domin akwai malaman da suke ganin cewa abin da ya fi kamata wa zakka shine yadda Allah ya irgo takwas ɗin nan, to ka irge su in an fidda zakka, a irge su, a ba fakirai, a ba miskinai, a ba wane ne, ga sunan al'amiluna alaiha, kowa kowa a taɓa kowane sashi. To amma wannan ba sharaɗi ba ne na ingancinta. Inda wadata na abin da aka cire ɗin wanda ya kai a yi haka sai a yi. Idan kuma abin bai kai hakan ɗin ba, ko kuwa mabukatan sun fi yawa a wani ɓangare, sai aka ga bari a toshe wannan ɓangaren, babu laifi, ko ɓangare ɗaya aka bayar, zakka ta yi. Malam ya ce wala tahillu zakatu li ghaniyin wala li qawiyyin muktasibin wala li ali Muhammadin wa hum Banu Hashim wa mawalihim.
Wala liman tajibu alaihi nafaqatuhu hala jarayaniha. Wala tahillu zakatu li ghaniyin. Malam ya ce zakka ba ta halatta ga mawadaci, saboda ai manzon sallama ya ce tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ala fuqara'ihim, ana karɓa ne daga mawadata a baiwa matalauta. Da haka wanda yake mawadaci ne kuma yaya za a kuma a bashi zakka? Ai ka'ida shine mawadata ne da matalauta. Shi yasa su malaman suka ce ka'ida shine duk wanda ya kai ya fidda zakka to shine mawadaci, wanda bai kai ya yi zakka ba shine fakiri, shine matalauci. To kaga tunda mawadata su ne masu ba da zakka, to kaga ba za a ba su zakka ba, to ba a baiwa mawadaci. Sai dai a nan ku fahimta, zakkar da ba za a ba wa mawadaci ba ita ce zakkar da za a ba shi sanadin talauci, zakkar da za a ba shi da siffar talauci. Idan bai siffantu da wata siffa cikin siffofi shidan nan ba, shi ba mai aikin zakka ba, shi ba wanda ake rarrashi ba, shi ba mai bashi ba, shi ba mai jihadi fi sabilillahi ba, shi ba matafiyi ba, shi kuma ba bawa ba, idan bai shiga wata siffa cikin shidan nan ba, saura fakiri da miskini, shi kuma mawadaci ne, to shi kenan ba za a bashi zakka ba. Amma idan shi mawadaci ne amma sai ya shiga wata siffa cikin shidan nan, to za a bashi da waccan siffar ba da siffar talauci ba. Ba kwata-kwata mawadaci ba a bashi ba ne ba, ba za a bashi da sunan fakiri ko miskini ba. Wala liqawiyyin muktasibin, hakan nan kuma ba a ba da zakka wa ƙaƙƙarfa muktasibin wanda yake iya nema. Ƙaƙƙarfa wanda yake iya nema. Wasu mutane ne suka zo wajen manzon Allah sallama su biyu, zarata ƙatti haka su biyu, kana ganin su kaga maciyato, kaga ma'aikata. Suka zo shirga shirga da su suka ce, ya ma'aikin Allah, muna son a samu a lissafin zakka. Ya daga kai ya kalle su ya ce, fa in shi tuma a kuma, in kun so na ɗauka na baku, amma dai ku sani wala tahillu az-zakatu li ghaniyin wala li qawiyyin muktasibin. Amma dai ku sani cewa zakka ba ta halatta ga mawadaci, ba ta halatta ga ƙaƙƙarfa wanda yake mai nema. To amma wannan ma da wace siffa? Da siffar talauci. Idan da sunan fakiri ne ko miskini ba za a bashi ba, amma inda wani suna ne da wata siffa ta cikin siffofi, a mai tafiya yaƙi ba ƙaƙƙarfa ba ne aka ce a bashi zakka, amma da siffar talauci za a bashi ko da siffar jihadi? Da siffar jihadi. To zai ci da siffar jihadi ko da ƙauye ne muktasib. Da haka mawadaci da mai ƙarfi da aka yi magana, ana magana ne akan ababun fakiri da miskini ba sa nan, amma a sauran siffofi a iya samun su, a iya samun mai aikin zakka kuma shirjeje. Mai yiwa ma shi yasa aka saka shi cikin aikin zakka, domin akwai masu gardama. To kaga zai ci zakka. Wala li ali Muhammadin, haka zakka ba ta halatta ga iyalan Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Alayen Muhammadu wato ‘yan uwansa, ‘yan uwansa ɗin amma wahum Banu Hashim, Banu Hashim ba kowane sashi na danginsa ba. Annabi alaihi salatu wassalam yana da faffaɗan dangi idan kai la'akari da zuriyar Abdumanaf, amma danginsa waɗanda wannan hukunci ya hau kansu su kuma sun taƙaita a Banu Hashim, duk da wasu suna sanya Banul Muttalib daga ciki, amma dai jumhurin malamai sun tafi akan Banu Hashim. Shi sa shi ma malam ya tsaya akan Banu Hashim, ya ce wahum, alayensa su ne Banu Hashim. Su kuma Banu Hashim su ne alayen gidan Abbas, alu Abbas da alu Aqil da alu Ali da alu Ja'far. Wasu suna sa alu Harith. Waɗannan su ne wato alayen Annabi sallallahu alaihi wasallama ta ɓangaren Banu Hashim, wanda ba sa cin zakka, bai halatta su ci zakka ba.
Wa mawalihim, da kuma bayinsu da suka yanta. Idan suna da bawa suka yanta shi, to wannan bawa shi ma ya ci wannan alfarma, ba zai ci zakka ba. Akwai wani bawa Abu Rafi da Annabi alaihi salatu wassalam ya yanta shi. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce da shi, mu fa innaha la tahillu lana sadaqa wa maulal qaumi minhum. Ka fa sani mu sadaka bata halatta a gare mu ba, sannan kuma maulal qaumi, bawan mutane da suka yanta, minhum, yana cikinsu, yana cikinsu. Annabi ya gaya mashi haka ne saboda lokacin da wani ya ja shi ya ce zo mu je wajen Manzon Sallama, ana raba zakka a ba mu. Abu Rafi yana shiga, Annabi Sallama ya ce, a kai banda kai, ai kai mu muka yanta ka, da aka kaci alfarmar mu, ba za ka ci zakka ba. To irin su Usama ibn Zaid, haka su Dumaira ibn Abi Dumaira, daga cikin waɗanda Banu Hashim suka yanta su, ba sa cin zakka. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama suka ce Hassan ibn Ali radiyallahu ta'ala anhuma ya sa dabino a bakinsa har ya fara taunawa. Annabi sallama sai ya matse bakin, ya sa ya tsatsa mai albarka, ya lakato dabinon, ya cire shi, ya ce ba za ka ci ba, mu ku alayen gidan Muhammadu ba kwa cin zakka domin dattin mutane ne. Sai ya hana shi. Shi sa ko dabino aka samu a gidan Annabi sallama ba a san na meye ba, baya ci, yana tsoron kar ya zama daga cikin dabinon zakka ne ya faɗi, baya ci. To amma ya gaji ana cewa masu bara suna cewa a basu na Annabi. Sai na rasa alakar Annabi da abunan da sadaka, tun da shi baya ci. Ya ce sai su ce a basu na Annabi. Wala liman tajibu alaihi nafaqatuhu hala jarayaniha. Haka zakka ba ta halatta liman tajibu alaihi nafaqatuhu, ga wanda ciyar da shi ya wajaba a kansa, hala jarayaniha, lokacin ba da zakkar. Duk wanda a sa'ilin da za ka fidda zakka ciyar da shi wajibi ne a kanka, to baya halatta ka bashi daga wannan zakkar. Malamai suna buga wannan misalin da iyaye, uwa ko uba. Idan har ya zama na cewa idan uba ya rasa ko uwa ta rasa, larurin rayuwa wajibi ne akan ka ɗauki nauyi, to baka ba su zakka. To da in ka ba su zakka, to ka mayar da zakkarka aljihunka. Sannan haka mata da 'ya'ya ba a ba su zakka. To da in ka ba su zakka, dama kai ne mai ɗaukan nauyinsu, da ka ba su zakka sai ka rage wa kanka nauyi. Abin da za ka yi ne sai ka ba su suka je suka yi a kuɗin zakka, ka huta, amfanin ya dawo kanka. Amma wanda ciyar da shi ba zai bai waje ba a kanka ba, kamar ɗan uwa, wa ko ƙani ko baba ne ko baffa ko kawu ko 'ya'yansu, wannan dangi ne da duk talaucinsu ba za a ɗora maka wajibcin ci da su ba. Don haka kana iya ba su zakka. Sannan haka mata tana iya ba mijinta, duk talaucin mijin, ita kuma duk wadatarta ba za a juya a ce yanzu saboda ita mawadaciya ce sai ta ci da shi ba. Duk arzikinta, ko tana da kantin kwari na Kano, shi kuma duk talaucinsa, kowane irin talauci yake fama da shi, ba za a ce to yanzu wajibi ne ta ci da shi ba. A tana jira ya kawo mata abinci. Don haka za ta iya ba shi zakka. Mazhabar Hambaliya suka ce kai duk ma suka faɗaɗa abin, suka ce duk wanda za ka gaje shi ya gaje ka, ba za ka ba shi zakka ba. A ce kana da dukiya ba ka da 'ya'ya, ai yan uwanka za su gaje ka, to ba za ka ba su zakka ba, saboda za su gaje ka, so ba za su baka zakka ba. Haka yake a Hambaliya, amma wannan nan can ba shi da inganci. Wala li kafirin, malam ya ce haka ba a ba da zakka wa kafiri. Kafiri Wanda ba da wacce siffar da muka ambata ta mu'allafatu qulubuhum ba, ba a ba zakka kafiri. Fa amma sadaqatu tatawwu, mala ya ce amma zakka ta tatawwu'i ta nafila, fa yajuzu daf'uha ila haula'i wa ghairihim, ya halatta a bawa waɗannan da ma wasunsu, ya halatta a ba waɗannan da aka lissafa nau'i takwas ɗin, da iyalan gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ɗin, da mawalihim ɗin, da ƙaƙƙarfan, da mawadacin, da ko in dai zakka, in dai sadaka ce ta tadawwi ta nafila ba zakka ba, malai ce ya halatta a ba su har a ba waninsu. Walakin kullama kanat anfa'u naf'an amman aw khassan fa hiya akmal. Sai dai duk lokacin da zakka ta kasance anfa'u naf'an, ta fi tsananin amfani, amman ko dai amfani na gama gari, aka ga cewa zakkan nan wato a yi abu kaza na al'umma da ita shi ya fi amfani, au khasan ko kuma amfani khas, aka cewa kai wannan zakkar a sunco bawa wani da yake halin da yake ciki, ko kuma a biya bashin da ya hana wani bacci da ita. To duk lokacin da aka duba aka ga wanne ya fi amfani, amfani ne na jama'a ko amfani na ɗaiɗaiku, wanne ne za ta fi tasiri ta fi amfani, fahiya akmal, to a nan kuma ta fi daraja a wajen Allah. A duba abin da ya fi kamata a yi sai ta fi daraja a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, man sa'ala nasa amwalahum, duk wanda ya roki mutane dukiyarsu takathuran don neman arziki, fa innama yas'alu jamran, to ya sani yana roƙon garwashi ne. Fal yastaqilla aw liyastakthir, in ya ga dama yayi kaɗan, in ya ga dama yayi da yawa. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisin. Wato wannan hadisin shi kuma yana barazana ne dangane da abin da ya shafi roƙon mutane abin hannunsu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana roƙo, musamman wanda zai yi roƙo baya ƙoshi, in an bashi ya miƙa hannu, in an bashi ya miƙa hannu, musamman wanda zai riƙa tarawa yana ajiyewa kuma bai fasa roƙon ba, yana da shi a gida amma ya fita yana roƙo kuma ba na cin yanzu yake nema ba, ba na buƙatar yanzu yake nema ba, a yana roƙo ne ya je ya tara, ya karɓa ya je ya tara, ya karɓa ya je ya tara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya sani cewa garwashi yake ake danka masa a hannunsa, ko ya karɓa kaɗan ya ƙuna kaɗan, ko ya karɓa da yawa ya burma ya ƙuna da yawa. Asali shi kansa roƙo Annabi sallama baya son sa, ko ma na kowane iri ne. Shi yasa sahabbai suka siffantu da siffa ta kamewa, Allah yake yaban su Alƙur'ani saboda kamewa, ba sa roƙo, ba sa kukan talauci da kukan rashi da kukan kaza, sai ta jiniya. Sahabbai ba sa yi, suna daurewa da hukuncin da Allah ta'ala ya musu, har Allah ta'ala yake cewa yahsabuhumul jahilu aghniya'a min at-ta'affuf, saboda tsananin kamewa wanda bai san su ba sai ya tsammaci ma mawadaci ne, kuma tsabar kamewa ne, babu komai, yunwa ma yake ji, amma ba za a gane ba. Haka Allah ya yabe su. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tazalul mas'alatu birrajuli hatta ya'tiya yawmal qiyamati laysa fi wajhihi muz'atu lahmi. Mutum ba zai gushe ba yana roƙon mutane, yana roƙon mutane, sai an zo ranar alkiyama fiskarsa babu tsokan nama. Zai zo ranar alkiyama fiskarsa ba tsokan nama. Wato wannan a haƙiƙa a wajen Allah ranar alkiyama kenan. A nan kuma a duniya abin da ke faruwa da fiskar mutuncin take zuba. To wannan zubar mutuncin kamar zuban nama ne a wajen Allah. Sai ranar alkiyama sai a gan shi a zahiri fiskar ba nama. In ka ga mutum ƙwarangwal fiskarsa ranar alkiyama roƙo yake. Shi yasa a duniya fiskar ma ta zama bata daraja, ana ganin sa za a ɓata rai, yana magana ko dariya ba a yi, saboda za ana tunanin ƙofa yake buɗewa ta roƙo. Yaushe mutum zai zubar da mutuncinsa haka? Ka zama ba a farin cikin ganinka, da an hange ka sai a canza hanya, da an ga wayarka ba za a ɗaga ba, saboda koyaushe kai kawai a maka ne. Annabi sallama ya hana, ya ce roƙo baya halatta sai ga mutum uku. Mutumin da ya jangwalo wa kansa rigimar raba rikicin wasu, abin ya yi masa nauyi, ya halatta ya roƙo. Da kuma mutumin da ya yi arziki da ya talauce, Ya halatta ya roƙo. Da mutumin da kuma masifa ta annoba ta lalata masa harkokinsa, ya halatta ya roƙo. Sannan daga ƙarshe, wa qala li Umar radiyallahu anhu: ma ja'aka min hadha al-mali wa anta ghayru mushrifin wala sa'ilin fakhudhu, wa ma la fala tutbi'hu nafsak. Rawahu Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Sayyidina Umar: ma ja'aka min hadha al-mali, abin da ya zo maka na wannan dukiya tamu, wa anta ghairu mushrifin, ba kana mai tsunkaya kana kwaɗayi ba, wala sa'ilin, ba kana mai roƙo ba, fa khudhu, ka karɓa, wa mala, abin da bai zo maka ta wannan hanyar ba, fala tutbi'u nafsak, kar ka biyar da ranka akai, kar ka kwaɗaitar da ranka akai. Rawahu Muslim. Wato a Annabi ne sallama dukiya ta zo masa ta fai'u, irin dukiyar jizya, sai Annabi sai ya tsakura ya baiwa Umar. Sai Umar ya ce, ya ma'aikin Allah, da ka ba wanda ya fi ni buƙata. Manzon sallama sai ya ce, a ina sane na baka, ai kyauta na maka, ba roƙa kai ba. Abin da ya zo maka, abin da ya zo maka ko menene shi, ba kana mai kwaɗayi ba, ba kana mai roƙo ba, ka karɓa. Amma kar ka yadda ka biyar da zuciyarka da shi. Wato kar a ɗauka a bakan kuma a buɗe maka hanyar kwaɗayi. Tarbiyya yake masa, don wani kana ba shi ka buɗe masa hanyar kwaɗayi. Ka ga mutum a cikin wani hali, kana so ka taimake shi, in ka ɗauka ka ba shi 500, wani satin sai ka gan shi. Abin da shaidan zai raya masa cewa, a ashe fa yana bayarwa, sai kawai sai ya sake biyo hanya. To shine Annabi sallama yake jan kunnen Umar, kar ka yadda idan an baka kuma zuciyarka ta kwadaitu da shi. To wannan kun ga malam ya rufe mana wannan babin da yi mana irin wannan tarbiyya mai muhimmanci. Wato dai an hana roƙo, idan an ɗauka an baka ba roƙo, to shi kuma ka karɓa. Idan ba a babin shi kuma mai cin hanci da rashawa ba ne, yawa shi kuma wani babi ne mai zaman kansa. To kuma wannan babin namu yanzu ya ƙare. Insha Allah ta'ala babin da ke gaba kitabu siyam, shi ina ga wannan babin za mu yi haƙuri mai masa kamar daura haka, saboda mu sauke shi kafin azumi mu rufe. An fahimta? Saboda kar mu zo bayan azumi muna karatu kuma akan azumi, sai mu gama shi kawai kafin azumi insha Allah ta'ala. Abinda muka yi daidai, Ubangiji Allah ka tara mu a cikin lada. Abinda muka kuskure, Allah ta'ala ka gafarta mana. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.